Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Zuma, wanda marubuciya Shatu ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Nana, bayan na yi tunani sosai da daddare, na ga tabbas ba zan iya haƙura ba. Zuciyata ji nake yi ba za ta iya haƙura ba, ba zan iya jure rashin ki ba. Idanuna na lumshe ina ƙara jin bugun da zuciyata take yi, sai dai na kasa tantance farin ciki nake ko akasin hakan. Kina ganin akwai wani wanda yake uncle ɗinki ko abokin Daddy wanda zai iya yi wa Daddy bayani ya kamata mu yi aure? An zo gurin. Dan ni dai a iya sani na babu wani da Daddy yake jin kunya ko kuma zai ma bar shi ya shigo masa sabgar gida. In fact, ban taɓa ganin abokin Daddy a gidanmu ba. Sai dai su tsaya a waje ko kuma a ofis, shi kenan. Sahibi, ban gan shi ba duk duniya. Mu a iya rayuwarmu Daddy kaɗai muka sani, shi ne kaɗai babanmu. Sai dai abin da zan ce kawai mu yi addu'a Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi. Ke ma kin ce wani abu. So mu yi addu'a Allah ya duba niyyarmu ya zaɓa mana mafi alkhairi. Ina son ki sosai, sanda ni ma ban san iyakar shi ba. Maybe ki ce it is all fashion zama kana using kalamai wajen bayyana son da kake ma mace. Ni a yau zan faɗa miki, tunda nake a rayuwata ban taɓa jin abin da na ji a kanki ba. From the very first second da idanuna suka sauka a kanki, har abada I will continue to love you and protect you. Ba na tunanin ko Fatima ne mata irin wannan son. Ke kaɗai ce wadda ta shammace ni lokaci ɗaya. Sahiba, a son da nake miki babu wani manufa mara kyau cikin zuciyata. Ina son ki, ina son na aure ki don ki zama wani ɓangare na rayuwata, sai dai Allah shi ya san daidai. Ba zan so dalilin hakan ki samu matsala da Daddy ba. I'm not here to cause you harm ko wani confusion a rayuwarki. So mu jira lokacin da Daddy zai ji ya yarda da ni a matsayin sirikin shi, sai mu yi aure. I know that zan jira ki kowane lokaci ne. Daga haka muka maida wannan problem ɗin gefe guda muka buɗe sabon babu relationship. Sai nake ganin kamar bayan abin da ya faru kamar ƙara shakuwa muke day by day. Bayan sati ɗaya da faruwar abin, hankali na ya kwanta, koke-koken da nake yi duk na daina. Tun da dama saboda shi nake kuka. To kuma tunda muna tare zance ya ƙare. Muna tare da Hibba, bayan mun gama lecture ta ce min, "Babe, ina Aliyu ne?" Ɗan yatsuna fuska ne na ce, "Yana nan a inda yake." "To ke kin haƙura kenan?" Kaina na girgiza na ce, "Kin ga ina son rabuwa da shi wallahi, amma zuciyata ta ƙi bani dama. Ko yini ya bai kira ni ba Hibba, ji nake yi kamar zan yi hauka." Murmushi dai ta ce, "Iye, Nana masoya, yanzu kin fahimci dalilin da ya sa mutane ke zaucewa ko?" Kaina na kiɗa tare da gyara zamana na ce, "Hibba, na fahimta sosai. Kin san a yanzu da na san so menene, na san komai a kan shi, ina jin ban ga laifin matan da suke guduwa su bar gida ba. In dai haka zafin separation yake, to Hibba, ko me kai a kan so ba wani abu." Hibba ta fara dariya har da wani drop na hawaye saboda mugunta, ta ce min, "Allah mutuniyar." Tsaki na mata na ci gaba da wata sabgar, tana dariya ta ce, "Okay, I'm sorry. Ni a ganina kada ki rabu da shi, ku ci gaba da dating. Ƙila wata rana sai ki ga Allah ya yi kun yi aure. Kin ga love story. Kun ga love story ku is spice up ko?" Na kalle ta na ce, "Daddy fa?" "Kada ki damu da Daddy, ke dai ki yi addu'a kawai." Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya har kwanaki suka shuɗe, abubuwa suna ta tafiya wasu yadda kake so wasu kuma akasin haka. A wannan lokacin na ibada ba ta wasa ba, na kai ma Allah kukana ba kaɗan ba. Ni dai kullum addu'a ta Allah ya sa idan babu aure tsakaninmu to mu rabu. Idan kuma akwai aure Allah ya fahimtar da Daddy ya amince mu yi aure. Kullum addu'a nake amma kullum ƙara son Aliyu nake. Sai da ta kai ta kawo bana cikakken mintuna 5 ban tuna da shi ba. Idan kuwa hakan ta faru to tabbas bacci nake.
Na yi ta imagining mun yi aure muna tafiyar da rayuwarmu cikin kwanciyar hankali da soyayya. Ranar Thursday ita ce ranar da na kammala final exam ɗina cikin BUK. Paper safe ce, so wajen ƙarfe 10 mun gama mun fito. Muna tsaye-tsaye gaban hall ɗin sai picture muke yi wanda muka ɗan ƙara sabawa da su, muna exchanging contact da social media handles. Wajen 11 Hibba ta ja hannuna muka yi sallama da sauran muka nufi hostel. Dan na ƙara tattara kayana saboda Daddy ya ce min sai wajen 2 za su zo ɗauka ta. Muna dab da ƙarasawa hostel na ji ringing ɗin wayata. Da sauri na ciro wayar ina sakin murmushi mai ƙayatarwa. Ban ma ɗauka ba sai wanda idanuna da nake across gurin don na san zuwa ya shi yasa yake kira na. Can na hango shi jikin wata bishiya tsaye. Ya kara wayar shi a kunnen shi, from all indications bai ma hango ni ba. Kallon Hibba ne da ke ce min na ɗaga wayar, ita fa ƙarar ta dame ta. "Kin ga sahibi ne ya zo, mu je, gashi can." Taɓe baki dai ta ce, "Ƙauna jaraba." Na yi murmushi saboda na san gaskiya ne abin da ta faɗa. Ni kaina ina yawan mamakin wannan ƙaunar da ke tsakaninmu. Kullum ina cikin ayyana ya kamata na rabu da shi ko don Daddy, amma kullum abin ƙara haɗuwa, kullum sai shaƙuwar mu ƙaruwa take. Wajen shi muka nufa, lokacin bai lura da mu ba sai da muka zo gab da shi sannan ya ɗago ya kalle ni ya sakar min murmushi. Ni ma ban yi wata wata ba na mayar masa da martani wanda sai da ya lumshe idanun shi. Hibba suka fara gaisawa sannan ni ma na gaishe shi ya amsa mana. Yana mana murna tare da mana addu'ar clearing dukkan papers ɗinmu. "Hibba, biki ya matso ko?" Murmushi ta tana ɗan kawar da kanta irin na jin kunya ɗin nan, sai ni na ce masa 2 weeks kawai ya rage. Kanshi ya gyaɗa ya ce, "Allah ya sanya alkhairi, saura a manta da ni ba a gayyace ni ba." Wannan karan ta ce, "Kai, za a gayyace ka mana, su waye a gaba idan ba hanci ba?" Dariya sosai ya jin abin da ta faɗa, daga ƙarshe ya miƙa mata wata ƙatuwar paper bag da ke gefen shi wadda ni ban ma lura da ita ba sai yanzu. Godiya ta masa ta wuce hostel ta bar mu muna ta hira. Ko daga nesa ka hango ni ka san ina cikin maɗaukakin farin ciki. Ni dai a rayuwata babu wani mutane irin kasancewa da shi. Ko na ayyana na yi aure, in dai na hasaso wani namijin sai in ga kwata-kwata kwata-kwata bai min ba in dai ban hasaso sahibi ba. Akwai abin da ni kaina a tarayyata da sahibi da ke bani mamaki deep down cikin raina. Na san ba auren shi zan yi ba saboda na san Daddy kaifi ɗaya ne. Ma'ana dukkan abin da ya faɗa, amma na rasa dalilin da ya sa nake kula shi. Na take dukkan maganar da Daddy ya min a kan shi. Idan kika tafi, sai yaushe za mu ƙara haɗuwa kuma? Sai na ɗan yi jim don na san yanzu ba lallai mu ƙara haɗuwa ba tun da gashi zan bar Kano na koma Dutse baki ɗaya. Ban sani ba, amma zan zo bikin Hibba, za mu haɗu lokacin. Cike da gamsuwa ya gyaɗa kanshi sai muka ƙara faɗawa cikin hira wadda ta mantar da ni cewar Daddy yana hanya zai zo ɗauka ta. Hibba na ɗaki ita ma tana jira na, gashi na kuskuren ba ta wayata ta tafi da ita. Da at least ko da ya zo zai kira ni. Can na ji hankali na ya ƙi kwanciya, sai nake jin kamar one person da bana fatan ya ganni tsaye da Aliyu. Na tsaye yana kallo na. Cikin sauri na juya. Daddy na hango tsaye jikin motar shi ya zuba mana idanun shi masu kaifi. A take na ji yawun bakina ya kafe. Haka kuma ilahirin jikina ya ɗauki rawa. And I know it cewar attack zan samu. Hannuna na danƙe ina jin yadda zuciyata ke bugawa, numfashina yana ƙoƙarin ficewa, haka gumi ya min sharkaf. Aliyu da bai lura da tsayuwar Daddy ba duk da cewar shi ke facing Daddy ɗin. "Sahiba, menene? Subhanallahi." Ya faɗa hankalin shi a tsananin tashe, idanuna sun firfito waje kamar za su faɗi saboda yadda numfashina ke kai kawo. Cikin sauri Daddy ya ƙaraso gurin tare da kama ni na zauna sannan ya ce, "Take a deep breath, dear." Hannun shi na matse sosai sannan na ja dogon numfashi a hankali. Sai jikina ya fara daidaita har na dawo normal sannan na saki hannun Daddy. Ina gaishe shi. Aliyu shi ma ya gaishe shi ya amsa normal sannan ya mana sallama ya tafi. Na dubi Daddy wanda ke waya da doctor da ya taɓa duba ni, ya ce masa na ƙara samun attack ne, sai ya ce masa yana jin tsoron kada ya zame min jiki. Don repeated episode na panic attack yana komawa panic disorder.
Bai ce min komai ba, na je hostel na ɗauko kayana muka fito da Hibba da ke ta ƙoƙarin nuna min babu abin da Daddy zai min. Tunda kowa ya san menene soyayya kuma dole a yi wa wanda yake cikinta uzuri. Amma ina, ni duk hankalina a tashe yake. Ko sallamar kirki ba mu yi ba ta gaida Daddy muka nufi dutse. Saboda tsoron kada ya ce min komai na lumshe idanuna kamar bacci nake. Shi ma sai ya maida hankalin shi akan wayar shi, time to time nakan ji ya amsa kira. Muna isa gida na manta ma abin da ya faru saboda yadda na samu su Amal an shirya min wani ɗan ƙaramin get together. Hatta da su Mom su Anty Sumayya duk suna gida da yaransu. Daddy ma ya shigo cikinmu yana ta taya ni murna, amma duk lokacin da muka haɗa idanu da Daddy sai na ji kamar wani panic attack ɗin zai zo. A haka dai muka gama muka ci abinci sannan muka yi picture na karɓi gift ɗina. Da daddare Sahibi ya kira ni, ina kallon kiran nashi na kasa ɗauka sai fargabar haɗuwata da Daddy da nake. Miƙewa ne na cicciro gift ɗina ina dubawa sai na ji hawaye ya silalo min saboda yadda kowa ya tsara jikin greeting card ɗin da aka haɗa min a gift. Na dudduba sauran sannan na ɗauko ta Aliyu, abubuwa da yawa a ciki, mostly designers ne. Tattarawa ne na ajiye gefe na faɗa duniyar tunani. A nan kiran Daddy ya shigo wayata saboda yadda gabana ya faɗi kaɗan. Kaɗan ne ban faɗo a gadon ba, kamar ba zan ɗauka ba haka na yi, amma ya zan yi, dole haka na ɗauka. Ina falo, ki same ni yanzu. Sai ya kashe wayar jikina a sanyaye na miƙe na saka abaya a saman kayan jikina na fita. Yana zaune a kan sofa yana kallon network news. Zama ne bayan ya bani izini, tun kafin ya yi magana na ce, "Daddy, ka yi haƙuri don Allah." Kallona ya tsaya yana yi sannan ya ce, "So ba ku rabu da shi ba all this while. Nana, na yi tunanin idan na ce ki bar abu ko me za ki bari." Daddy, wallahi it was a mistake, ka yi haƙuri. Kina ganin ban miki adalci ba? Saurin me kike? Saboda Amina za ta yi aure ta bar ki gida? Na tsani wannan magana, ni fa ba wai aure nake so ba, ni Aliyu nake so kuma son shi. Ya fara kisma min na yi aure a matsayina na yayar Aminatu dole ta yi aure ban yi. Ta yi aure ban yi ba zan ji babu daɗi tunda a society da muke hakan ma kamar wani kasawa ce daga ɓangaren ka ko kuma irin abomination ne. Aure lokaci ne Nana, idan ya zo ban isa na hana ki ba, na san kina cikin so shi yasa, but ina son ki yi amfani da ƙwaƙwalwarki, duk matar da za ta fito daga gidanta ta taho uwa duniya don ta yi warning a kan mijinta ba tare da sanin shi ba, to ta fi ƙarfin shi, bai isa da gidan shi ba. Kina ganin saboda son da kika masa zai saka na yi trending ɗinki for that? Ba zan iya aura miki shi ba. Aure is not a one year pleasure, it is staying with a single soul for eternity. Ina son ki yi haƙuri, ki yi addu'a, ni ma as your father ina yi miki. Hannuna na damƙe ina mai da numfashi amma na kasa cewa Daddy komai sai na tashi na koma ɗakina. Ina jin hirarrakinsa a falo amma ko leƙawa ban yi ba. Saboda bana cikin yanayi. Kwanciya na ina jin ringing ɗin wayata amma na kasa ɗauka. Washe gari bayan na idar da sallar asuba na ɗauko wayata ina going through call log ɗina. Missed calls yawanci na Hibba ne da Aliyu. Kifar da wayar na ina jan carbin hannuna don na samu sauƙin zuciyata. Wanka ne na fito tsakar gida na ga tarin wanke-wanken da aka tara saboda get together da muka yi jiya. Sleeve ɗin rigata na tattara na fara aiki duk don na ɗauke hankalina daga tunanin da nake, amma hakan ya gagara. Abubuwan sai ƙara yawo suke min a kaina, a haka ina ta making decision har na kammala wanke-wanken. Na zo na share terrazzo da ke shimfiɗe a tsakar gidanmu. Na kammala sannan na wanke tas, ajiye tsintsiyar hannuna ne a gefe tare da shaƙar iska mai sanyi. Ina kuma jin yadda take kewaye dukkan jikina. Ɗakina na wuce na ɗauki wayata cikin sauri na danna na faɗa masa hukuncin da na riga na yanke. I felt heartbroken lokacin da wayar ta fara ringing alamar wayar ta shiga. Idanuna suka cicciko da ƙwalla amma ko kaɗan sai na ji sabida Daddy ya kamata na juri dukkan wani ƙunci da zuciyata za ta shiga. Kamar ya san me zan faɗa masa sai bai ɗauka ba. Haka na zauna a gefen gado ina jiran kiran shi amma har na fara jin muryoyin mutanen gidan suna fitowa kowa yana yaba min ƙoƙarin aikin da na yi. Anty Hauwa ta shigo tana ƙare min kallo ta ce, "Ke lafiyarki kuwa?"
Ya na ga kin yi zuru-zuru? Kaina na girgiza na ce babu komai, ina kwana? Lafiya lau Nana. Na zata za ki huta ke da kika gama exams. Ɗan murmushi kawai ne na miƙe na ce mata zan yi wanka, sannan na ajiye wayar na shiga wanka, sai da na fito sannan na tadda miss call ɗinsa guda uku. Zama ne sannan na fara returning call ɗin shi, sai ya katse ya kira ni. Muryar shi da ke sanyaya min jiki duk lokacin da muka samu matsala. A muryar shi nake fara jin akwai matsala. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.